Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu tattauna game da muhimman abubuwa guda uku wanda biyu daga ciki suna da alaƙa da juna, kuma in ka so ka ce abu ɗaya ne suka faru a jihohi mabambanta. Inda zamu ji cewa hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta lalata kayayyaki waɗanda ba su inganta ba da waɗanda aka shigo da su ba bisa ƙa'ida ba, wanda kimar su ya kai naira biliyan 43 a babban birnin Oyo, Ibadan. Muhimmin abu na biyu kuma ma dai hukumar ta ci nasarar kama wasu magunguna na miliyoyin kuɗi waɗanda aka killace su a Gamboru ta Maiduguri, waɗanda wato hukumar ta gano cewa waɗannan magunguna magungunan mutanen da tsautsayi ya haɗa da su ya ratsa da su ne daga cikin waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa, amma aka killace su ba bisa ƙa'ida ba. A taƙaice dai an yi abin kunya, ana so a karkatar da maganin da aka tanadar wa 'yan gudun hijira da sauran mutane waɗanda tsautsayi ya ratsa da su ambaliyar ruwa, ana so a karkatar da su a siyar da su a cikin kasuwanni. Wannan hukuma ta zo ta ci karo da waɗannan kayayyaki ta haɗa da su a cikin kayayyakin da ta lalata. Hakan ce ta sa ma hukumar ta ɗau alƙawarin wato ko za ta biya diyar waɗannan magunguna. Ba shakka in wannan a fahimtar da muka yi wa maganar haka take, to fa an tafka abin kunya. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu waɗanda suke da alaƙa da juna. Sai muhimmin abu na uku shine sanarwar da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuma shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa ya fitar game da raɗe-raɗin da ake yaɗawa na cewa yana shirya yanda za a sake tsige Alhaji Sunusi Lamido Sunusi na biyu daga sarkin Kano. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda uku waɗanda za mu tattauna a kansu a yanzu insha Allahu ta'ala. Yana daga cikin manufofin kafa gwamnati a kowane zamani, a kowace ƙasa, a koda yaushe shine ba da tsaro ga rayukan al'umma da hankalinsu da lafiyarsu da dukiyarsu da mutuncinsu da addininsu. Kamar yadda gwamnati ta samar da jami'an sojoji da 'yan sanda da sauran rukunai na jami'an tsaro domin ba da tsaro ga rayuka da dukiyar al'umma, haka gwamnatin ta samar da hukumomin da suke ba da tsaro da kariya ga hankali da lafiyar al'umma. Daga nan ne gwamnati ta samar da likitoci waɗanda za su riƙa kula da lafiyar mutane ta gangar jiki da lafiyar hankalinsu. Kamar haka gwamnatin ta samar da jami'an da suke zama shamaki tsakanin mutane da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi waɗanda za su iya gurɓata musu hankalinsu ko su cutar da gangar jikinsu. Haka zalika wannan hukuma tana aiki tuƙuru domin tantance ingancin magani ko abinci wanda mutane za su yi ta'ammali da shi don gudun kamuwa da cututtuka waɗanda za su iya bayuwa ga halakar ɗan adam. Hukumar NAFDAC ita ce gwamnatin da Najeriya ta samar domin tantance ingancin abinci da magunguna, sawa'un wanda za a shigo da shi ƙasar ne ko wanda za a fitar da shi, ko kuwa wanda 'yan ƙasa suke ta'ammali da shi a tsakaninsu ne ta hanyar cinikayya ta yau da kullum. Yana ɗaya daga cikin gagaruman nasarorin da wannan hukuma ta samu. A yau Alhamis ɗin nan 19 ga watan Satumba shekara ta 2024, hukumar ta fitar da sanarwar cewa ta lalata gami da ƙona kayayyakin da basu inganta ba waɗanda ƙimar kuɗinsu ya kai kimanin naira biliyan 43 a Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Waɗannan kayayyakin da ta ƙona sun haɗa da magunguna na jabu har da maganin ƙarfin maza aphrodisiacs, haka zalika kayayyakin aikin likitanci da sauran kayayyaki waɗanda ba su da inganci waɗanda kuɗinsu ya kai kimanin naira miliyan 43. Haka zalika a Maiduguri hukumar ta kai samame kasuwar magani da ke Gamboru inda ta ci nasarar bankaɗo magunguna na miliyoyin kuɗi waɗanda aka ajiye ba bisa ƙa'ida ba. Daraktan hukumar NAFDAC a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan, Kenneth Azukwe, ya gargaɗi 'yan Najeriya da su guji siyan dukkan wani magani wanda ya shafi ambaliyar ruwa. Haka zalika ya nemi duk wanda ya ga wani yana sayar da magungunan da suka shafi tallafin ambaliyar ruwa ya gaggauta sanar da hukuma. To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan rahotanni guda biyu waɗanda muka ce muku suna da alaƙa da juna, domin duka rahotanni ne da suke da alaƙa da ayyukan hukumar NAFDAC wacce take aiki tuƙuru dare da rana domin ba da tsaro ga lafiya da hankalin al'umma. A cikin waɗannan rahotanni guda biyu akwai darussa. Darasi na farko da ke cikin waɗannan rahotanni shine lalacewa tare da rashin kishin ƙasa na 'yan Najeriya, wanda hakan ya haɗa tsakanin arewaci da kudancin ƙasar. Duka ko ina ka je a Najeriya, son zuciya da son kai yana sa mutane suna iya yin abin da zai zama sanadiyar 'yan uwansu kawai don su samu kuɗi. Ku duba ku ga yadda wato mutum yana matsayin ɗan kasuwa zai iya zuwa sai abincin da ya san cewa wannan abincin ya gurɓace ya lalace, ya zo ya baza shi a kasuwanni. Allah kaɗai san adadin mutanen da za su ci wannan abincin su kamu da cuta, wasu ma su mutu ta dalilin wannan magani da abinci da ya kawo, amma kuma bai damu ba.
A kwana-kwanan nan ba da jimawa ba, ko mu ce watan da ya gabata, ko mu ce watanni 2 da suka gabata, kowa ya ga irin mutuwar yawa da aka rinƙa yi, ko mu ce mutuwar family guda ɗaya. Lokaci guda ka ji an ce 'yan gida ɗaya mutum biyar sun mutu sakamakon cin wani abinci, wanda za ka ji an ce ana zargin abincin mai guba ne. Wani za ka ji an ce an zargi cewa abincin ya riga ya wuce lokacinsa, ya yi expire, amma kuma suka ci suka kamu da wata kamar cuta irin su gudawa, amai da gudawa, ƙarshe suka mutu. Yayin da wani abincin za ka ji an ce abinci ne da ake sa wasu chemicals domin bawa abincin tsaro, za a yi preserving ɗin abincin zuwa wani lokaci. To ana samun matsaloli guda biyu. Matsala ta farko, da an sayi abincin dan a ajiye shi zuwa wata shekara ko zuwa wasu watanni masu yawa, sai aka zuba wannan chemical ɗin daidai gwargwadon yadda zai iya daɗewa a jikin wannan abinci zuwa wancan lokaci. To kuma ƙarshe sai abinci tsadar da a wannan lokacin suke ganin idan suka bar shi ta iya nan gaba su fito da shi ya riga ya karye, da haka bari su sayo a fito da shi a yanzu su saida. To ƙarshe sai a ci wannan abinci da wannan chemical ɗin a haka, wanda a tsarin da aka sawa abincin chemical ɗin ba zai bar wannan abincin ba har zuwa wata kaza. To zuwa lokacin ne ƙarfinsa zai ragu ta yadda an ci ma ba za a cutu ba, ta yadda abincin zai ta zama a yanda yake ba tare da ya lalace ba. To inda matsalar take shine mutum ya ci abincin zai ci abincin a matsayin abinci lafiyayye shi akan kansa, amma kuma chemicals ɗin da aka sa yana nan zai zama kamar wata guba ce kai mai rai a kai ɗan adam idan ka ci. To da yawa ana zargin irin waɗannan mutanen sun ci irin wannan abincin ne suka sheƙa barzahu. Duka fa ƴan uwansu ne suka yi musu haka. To fa idan hukumar NAFDAC ta ci karo da irin waɗannan wato ƴan kasuwa, tana yin ram da su ne ta kama su. Abin takaici ire-iren su ne zaka ga in an kama su suna cewa an zalunce su, yayin da wasu su ma suna iya zuwa su riƙa bin malamai na tsubbu suna ba su kuɗi a musu aiki wai dan a saka musu kaya. Idan aka ƙona zaka ji an ce mutum zai ce a masa baƙin ciki an ƙona masa kaya na miliyoyin kuɗi. Ta iya maƙwabta har riƙa zuwa masa jaje, wallahi wannan murna ya kamata a je masa. Kuma irin waɗannan mutanen ina kwaɗaitar da hukuma, duk mutumin da aka samu yana sai da abincin da idan mutane sun ci za su iya halaka, kyautuwa a ce a riƙa yanke masa hukuncin kisa ko ɗaurin rai da rai. Bai kamata a ce a kama mutum yana yaɗa irin wannan abincin a cikin mutane ba, a ce iya hukumar da za a yi masa shine a kama abincin a raba shi da dukiyar, ƙarshe a ce a ci shi tara, a ɗan masa ɗan ɗauri zuwa wani lokaci. Duk wannan ba zai kawo ƙarshen ire-iren waɗannan azzalumai ba, za su ci gaba da yawa dai a cikin ƙasa. Haka zalika abin da ya shafi magunguna, abin takaici da yawa daga cikin waɗanda suke safarar magunguna za ka samu suna shigo da magungunan da su ma ko dai sun expire ko kuma a magunguna ne da a doka an hana siyar da su saboda cutar wasu ga lafiyar ɗan adam. To irin waɗannan za ka samu suna ɓoye waɗannan magunguna a cikin kemis kemis nasu, yayin da wasu ma suna ɓoye a cikin suto, wasu ma a gida suke ɓoyewa. A haka zalika masu kawo magani wasu suna ainihin wato ko shigo da ƙwayoyi waɗanda suke gurɓata hankalin ɗan adam, wanda kowa ya riga ya ga yadda 'yan drugs suke zuwa kemis kemis suna fafutukar neman waɗanda suke ta'amali da irin waɗannan ƙwayoyi, amma duk da haka suna samar da sababbin dabaru na ci gaba da safarar waɗannan ƙwayoyi. To ba shakka wanda zai maka irin wannan ya kake gani duka diya ne dan ya samu kuɗi. To idan ya rasa wannan hanyar ko kuma a'a ba ita ce hanyar da ta bayyana a gare shi ba, hanyar da ya samu dama a kanta shine ya ɗauki bindiga ya tara hanya ko ya kama wani naka ya garkuwa da kai ya ce sai an bashi kuɗi, ba ka ganin zai aikata? Ba shakka zai aikata. To daga nan ne za mu gane cewa ba irin su Turji ba ne kaɗai matsalar Najeriya. Akwai manya-manyan 'yan ta'adda suna nan da riguna da motoci a cikin gidajenmu, a cikin biranenmu. Shi yasa Sheikh Murtala Asada ya gaskiya da yake cewa akwai tudun zambirin. Kamar yadda gwamnati take yaƙi da waɗancan aka ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, duk wanda aka samu yana sayar da ƙwaya, miyagun ƙwayoyi, shi ma ya kamata a ayyana shi a matsayin ɗan ta'adda. Kamar da doka ta tanada, duk wanda yake safarar miyagun ƙwayoyi kowa ya riga ya san irin mummunan tsatsauran hukuncin da ake yanke masa. A wasu ƙasashen kisa ne, wasu ƙasashen ɗaurin rai da rai ne. To ya kamata a Najeriya ma a ƙara tsaurarawa. Duk waɗannan 'yan sara sukar da muke fama da su, 'yan daba, 'yan ƙwacen waya, waɗanda suke addabar unguwa, ana yin sallar magariba sai su kaure da faɗan daba, a fasa shaguna, a tashi al'umma, a katse hanya. Kana tafiya a hanya a tare ka ko ka ba da wayarka ko a kashe ka. Abin takaici hakan danjoji suna iya tarewa su operation su ƙwace wayoyi, buhu kawai za a buɗe a ce saka wayarka. Wallahi duk wannan aikin ƙwaya ne. Mafi yawan mutanen da ake zuwa a yi musu kisan gilla zaka samu aikin ƙwaya ne. Hatta 'yan fashin daji da suke zuwa gari su buɗe wuta su kashe mutane da yawa ba sa yi sai sun sha gurɓataccen, wato sun sha ƙwaya wacce take gurɓata hankali. Don haka muna ƙara mara wannan hukuma baya, muna jinjina mata akan wannan aiki, kuma ya kamata gwamnati idan ta kama ta riƙa yin tsatsauran hukunci akan waɗanda suke safarar irin waɗannan miyagun ƙwayoyi.
Haka zalika abin da ya faru a Maiduguri shi ma yana nuna maka lalacewa mutanenmu da nisan su a harkar rashin tausayi da rashin jin kai. A ce al'umma an mata ambaliyar ruwa irin wannan, ruwa ya zo ya awon gaba da gidajen mutane.
A ɗazu nake ganin wani labari wani ɗan uwa ya rubuta a Facebook a cewa akwai wani mutum da ya sami wani malami ne, ina ji, yake kai masa korafin abin da ya faru da shi. A ruwa ya tafi da komai na gidansa, babu abin da ruwa ya ba masa, ya rusa gidansa, hatta so kawai ta rufta. To amma duk da haka ɗan abin da yake da shi da ɗan tallafin da aka bashi, in na fahimci labarin daidai, in kuma na tuna domin na karanta labarin ne a kaikaice, wani ya zo ya kwashe aka sace masa komai. Ba shakka wannan musiba ce. Mun ga wani takaitaccen bidiyo wanda aka nuna yadda mutane ke yawo a cikin kwale-kwale, suna yawo tsakankanin gidajen da ruwa ya ci, suna kira idan da wani wanda za a taimakawa ya fito. Can sai wasu mutane suka yi magana a wani gida da aka ce da mutum a ciki, suka ce da mutane, aka ce ku fito inda wani taimako da za a baku, suka ce masu gadi ne. Me suka faɗa? Masu gadi ne. Saboda me? Masu gidan suna jin tsoron in suka bar gidan za a iya zuwa a kwashe komai na gidan saboda lalacewar mutanen. Dole duk da gurin a tsakiyar ruwa yake ya zama kamar teku, to dole aka samu wasu mutane, wala Allah 'yan gidan ne, wala Allah biyan su aka yi, suka zo suka zauna a cikin gidan, suka sa kansu a cikin hatsari dan su gadin dukiyar gidan daga sharrin barayi. To ba shakka wannan rashin tausayi ne. Wannan yana nuna maka ba wai shugabanninmu da kadai lalatattu ba, mu kanmu 'yan ƙasa lalatattun ne ta ko'ina. Matsalolinmu sun wuce duk yadda ake zato. Yanzu a nan gurin a ce wato kai baka taimakawa 'yan gudun hijira da komai ba, baka ba su abinci ba, baka ba su muhalli ba, sai aka samu musu da tallafin da ya shafi magani, domin a cikinsu akwai marasa lafiya, akwai wanda cutarsa idan ta motsa an ba ba shi magani ba take a nan zuwa wasu 'yan mintuna zai mutu. Aka haɗa tallafi na magani, gwamnati ta ba da wannan tallafi, ko wasu 'yan kasuwa kamar da muka ga cewa gwamnoni na jihohi daban-daban suna ta aika da Maiduguri tallafi domin taimakon 'yan gudun hijira. To irin fa wannan tallafin ne kawai wani an ware wannan tallafi sai karkatar da shi zuwa ga kasuwa za a sai da dan ya ci riba, wanda babu ta hanyar da irin wannan tallafin zai fita, wato waɗannan kayayyakin za su fita su tafi kasuwa sai ta hanyar wasu waɗanda suke da alaƙa da gwamnati. Ba ta yadda za a ce ba ta hanyar wasu cikin mahukunta waɗanda magungunan suka fita ba. To wannan ita ce musibar da take damun 'yan ƙasarmu Najeriya. Kaga yanzu komai adadin 'yan gudun hijiran da za su mutu saboda cututtuka, babu abin da ya damar shi dai ya kai su kasuwa. To saboda haka wannan hukuma ta kai samami ta kama magunguna na miliyoyin kuɗi, sannan kuma ta gargaɗi mutane da su kiyaye duk maganin da suka alamar cewa na tallafi ne ga 'yan waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa, su kiyaye siyan wannan magani komai arhasa, tare da neman idan ainihin wato ko an kama wani ko an ga wani ɗan kasuwa yana sai da irin wannan magani a gaggauta sanar da hukuma domin hukuma ta ɗauki matakin da ya dace.
Daga cikin darasin da za mu ɗauka a cikin waɗannan rahotanni guda biyu shine yanda kuɗi suka zama fitina ga wannan al'ummar, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fitnatu ummatil mal, wa fitnatu ummatil mal, fitinar al'umma ta ita ce kuɗi. Ku duba yadda mutanenmu suna iya aikata komai don su samu kuɗi, kuma ba iya 'yan Najeriya ba, ko ina ka je a duniya ana samun mutanen da suke da raunin imani waɗanda suke bin wasu dabaru don su tara abin duniya. Sai dai abin da ba su sani ba shine wa yamkuruna yamkurullahu wallahu khairul makirin. Suna makirci, Allah na kulla mai da musu martanin makircin su. Allah ya fi kowa iya shirya makirci. Yayin da ka cuci wasu mutane, baka damu da matsalolin da za su fada ta dalilin cutar da kai musu ba, su rasa ransu ko su rasa lafiyarsu ko ka haɗa su rigima da wasu, duk baka damu ba ka cuce su, ka ƙwace musu kuɗi, ka samu kuɗi ta hanyar da bata dace ba, to fa ka sani kai ma Allah zai sallada wasu azzaliman akan ka. Kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Haka Allah zai ɗora wasu azzalimai su galaba akan ka. Ta iya ka cuci mutane, ka tattaro kuɗaɗe, ka siya musu da abinci wanda ya lalace, magani wanda ya lalace, ko ka sana'ar miyagun ƙwayoyi waɗanda za su barbaza a cikin matasa su sha su haukace su zama 'yan iska 'yan sara suka, ko ka duk wata dai dabara da zaka iya idan ka cuci wani, ka tara abin duniyar lokaci guda, kuma Allah ya kira wa wasu 'yan garkuwa ɗanka ko kai kanka. Ya kira musu cewa kana da kuɗi, baka fara cin dukiyar ba su su riga ka ƙwace komai. Su kama ka ko su kama wani naka su ce sai an ba su miliyan kaza, ta iya ka cuci mutane miliyan 5 ko 10, kai kuma su zo su nemi a ba su miliyan 100, ta yadda sai ka sai da gidanka, gonaki, komai an tatake ka, wataƙila yan uwa ma sai abin ya shafe su, sun sai da kadarori, dangin ku gaba ɗaya tsiyace, duk ta dalilin zunubin da ka aikata. Kazalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan kazalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan bima kanu yaksubun. Haka zalika ko da a ce ka nemi dukiyarka ta hanyar halal baka cuci kowa ba, to kuma wa kake iya taimakawa, wa kake iya ɗaukar nauyi? Idan kana ɗaukar nauyin wasu kana taimakon su, to sai Ubangiji ya ba dukiyarka kariya, ya haɓaka arzikin ka. Maza Allah ya ce hal tunsaruna turzaquna illa bi du'afaikum. Shin akwai waɗanda wato akwai ana taimaka muku azurta kuma ba ta hanyar taimakon masu raunin ku da kuke ba? To duk wanda Allah ya taimake shi a sana'arsa, a kasuwancinsa ko aikinsa, yana taimakawa wasu, duk abin da ya samo ba shi kaɗai yake ci ba, ko ta al'umma da yake amfanarwa da dukiyarsa, to shi ma Allah zai taimake shi ya riƙa azurta shi ta inda baya zato, ya riƙa ba shi tsaro ta inda baya zato. Mutum nawa ne Mutum nawa ne waɗanda musibu suka tunkaro su manya-manya na asarar dukiya ko wata mummunar gobara ko wani bala'i zai faɗawa samun su, dalilin ciyar da wasu miskinai da suke, da taimakon wasu masu ƙaramin ƙarfi da suke, da wani dangi da suke hidimtawa, sai kaga Ubangiji ya kaɗe musu wannan bala'i ba su sani ba. Allah ya saka Sheikh Umar Sani Fage da alkhairi, ba da ya mutu ba, yake cewa a da zaka ga an ce ga wani tsohon mai kuɗi shekara 30 40 da arzikinsa, wani shekara 50 iya rayuwarsa ya mutu, 'ya'ya sun gaji arziki, jikoki sun zo sun tadda. Ya ce amma a yanzu mafi yawan matasa tashin kuɗinsu baya wuce shekara 5 shekara 8. Ya ce bambanci shine su waɗannan ba sa iya ɗaukar nauyi, su ko waɗancan tsofaffin 'yan kasuwa na da suna ɗaukar nauyi. Yanzu mutum daga ya samu wata dama kawai daga shi sai matansa, ba zai taɓa taimaka wani ba. To ka'idar Allah ce in kana taimakon wasu Allah zai taimaka ma. Idan ka bar mutane da kansu kai wadatu da dukiyarka, kai ma sai Allah ya bakka da kanka. Ba zai ba dukiyar ka tsaro ba, ba zai ba sana'ar ka tsaro ba. Idan matsaloli sun tunkaro bai zama dole ya kare ka ba, sai dai ta wani sababin daban watakila in kana bi. To saboda haka akwai kuskure. Akwai kuskure mai girma mutum ya zama da samun shi daga shi sai kansa sai matansa. In ma baka je ka taimaki wasu masu ƙaramin ƙarfi ba, Allah zai ɗora ma asarar da kana ji kana gani wannan dukiya za ta tafi. Wanda watakila da ka taimaki wani da abu ɗan kaɗan, wannan abu ɗan kaɗan ɗin zai tunkuɗe ma waccan asarar mai yau da ta tunkaro ka wanda ba ka san da ita ba. Da haka da 'yan Najeriya za su mai da hankali wajen cin halaliyarsu, su daina cutar junansu, su ƙauracewa dukkan wata hada-hadar kuɗi haramtacciya, sannan kuma su mai da hankali wajen amfanar da addininsu da dukiyarsu da al'ummarsu da dukiyarsu daidai gwargwadon iyawarsu, ba tare da kuma wasunsu waɗanda ake taimakawa ɗin su ma sun zama masu matacciyar zuciya ba, suna ƙoƙarin su inda suka gajiya ne aka tallafa musu, su ma za su tallafa wa waninsu, a tafi a haka, to da rahamar Allah ta game al'umma. Hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku ji kan wanda ke ban ƙasa, wanda ke sama zai ji kanku. Wasu fasara wanda ke sama da Allah. Mana in mutane suna jin kan junansu a ban ƙasa, su ma Allah zai ji kansu daga sama. Duk waɗannan musibin ba za su gani ba. Wanda jin kan ya haɗa da taimakon mai ƙaramin ƙarfi, ya haɗa da a sana'ar ka tausasa wa mutane. Wanda ya tausasa wa mutane musu sassauci a kasuwanci, Allah zai ji kanshi. Rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza iqtada. Hadisi ingantacce, Allah ji kan mutum mai saukin kai idan zai siya, idan zai siyar ko zai biya bashi. To wanda ya zama mai jin kai a nan gurin, kaga ai zai wahala kuma ya sayar ma da gurbataccen abinci ko magani ko ya kama miyagun ƙwayoyi ya sayar da dan ya samu kuɗi. To shi sa akwai hikinkimu da yawa a cikin shari'ar musulunci. Da saboda haka al'umma su bi tsarin Allah za su zauna lafiya. Allah muke roƙo ya sa mu dace. Bari mu tafi kan rahoto na biyu, shine saƙon tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sakamakon jita-jitar da ta fara yawo cewa tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC Alhaji Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana shirya kitimurmurar yadda za a tsige wato Alhaji Sunusi Lamido Sunusi daga sarki na jihar Kano, wanda shine sarki na 16 a bisa lissafin da ake yi. A gwamna ɗin, tsohon gwamnan na jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fitar da sanarwa a harshen Chief Sulaiba Okfala, wanda shine babban mai taimaka masa akan harkar da ta shafi wayar da kan jama'a. A yau Alhamis ɗin nan 19 ga watan Septemba shekara ta 2024, sanarwar ta fito cewa Ganduje ba shi da wata alaƙa da dukkan wani batu na naɗin sarauta ko tsigewa da ya shafi jihar Kano. A cewarsa ya kamata jama'a su sani cewa yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba shine sarkin Kano ba, ba kuma shine kakakin majalisar dokoki ba. Babu wata alaƙa da ta shafe shi da naɗi ko cirewa game da sarauta ko masarautar jihar Kano. Don haka shi a yanzu shugaba ne na jam'iyyar APC, abin da ya dame shi shine shugabancin da ya shafi wannan jam'iyya wacce aka ɗora masa. Haka wannan sanarwar ta fito a yau Alhamis daga shi mai girma tsohon shugaban gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje game da wannan jita-jita. To in wa masu kallo, Allah muku rahama, wannan abin da ya shafi rikicin masarautar jihar Kano ne wanda muka yi muku shirye-shirye halka bayan halka har 10 wani abu, wanda zuwa yanzu babu wata takamaiman matsaya game da makomar masarautar ta jihar Kano, kasancewar ba a kammala shari'a ba. A halin da ake cikin yanzu a jihar Kano din tana ɗauke da sarakuna biyu, kowanne yana ikirarin shine sarkin Kano. Bangaren shi mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wanda ya naɗa bayan tsige Alhaji Aminu Ado Bayero, shine Muhammadu Sanusi na biyu, shi suka sani, gwamnatin jihar Kano shi ta sani a matsayin wato ko sarkin Kano. Kamar yadda shi ma Alhaji Aminu Ado Bayero yana nan a gidan gwamnatin, a gidan sarauta na Nasarawa, yana ikirarin shine ainihin sarki, domin kuwa shi aka sani a matsayin sarki tun gabanin zuwan Abba, ko babu wani dalili da zai sa a tsige shi a shari'ance. Hakan ce ta sa ma suka shigar da ƙara kuma kotu ta karɓi kokensu, ake ci gaba da yin shari'a. Mun ji a cikin shirye-shiryenmu a baya cewa kotun Ta gargaɗi gwamnatin jihar Kano da yi wa Alhaji Aminu Ado Bayero barazana ko yunƙurin kama shi ko na abu makamancin haka. Kasancewar har yanzu kes ɗin yana kotu, kotu bata gama yanke hukunci ba tukunna. Sai dai gwamnatin tarayya, ko mu ce kotun tarayya, ba ta da hurumi da hukuncin da gwamnatin jihar Kano ta yanke na naɗa sarki ko tsigewa. Mun yi bayani akan wannan tun a baya. To wani zai iya cewa idan haka ne, me zai hana kotun ta facakali da ƙarar? Me yasa take ta jan maganar har izuwa yanzu? Amsa anan shine, tabbas kotu ba ta da hurumi game da dokoki da suka shafi masarautar jihar Kano. Wannan hurumi ne na ainihin ita kanta gwamnatin jihar. Amma kuma kotun tarayya, ba ma iya ta tarayya ba, ta duniya ma gaba ɗaya, tana da hurumin ta saurari koken wani mutum da yake ganin abin da aka masa danna haƙƙi ne ko zalunci ne. Da haka hukuncin da kotun tarayya za ta iya yankewa bai ci karo da dokokin jihar Kano ba. Misali, idan a kotu ta tabbata akwai hujjoji da dalilai na tsige Alhaji Aminu Ado Bayero, to ƙarshe kotu fa dole za ta tabbatar da waɗannan hujjoji a matsayin laifi, sai ta barwa gwamnatin jihar Kano ta zartar da hukuncinta, ta aiwatar da abin da ta tsara daidai da yadda dokokin jihar suka tanada, ma'ana ta tabbatar da wanda ta tabbata a matsayin sarki, ta kori wanda ta kora. Amma idan ta tabbata cewa babu wasu hujjoji da suke a rubuce a cikin doka waɗanda za a tsige wancan sarkin, to ƙarshe kotun tarayya tana iya yin hukunci da zai tarsasa Abba da barin shi Alhaji Sunusi a Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sarki, a matsayinsa na mai wannan haƙƙi. Sai dai kuma idan ita gwamnatin ta jihar Kano za ta bi wasu dalilan na daban ne waɗanda za ta iya yin garan bawul, ta gyare-gyare, ƙarshe ta ce ta tsige shi. Amma bisa laifukan da suka ci karo da doka, idan har kotu bata samu ba, to fa tana iya shiga cikin wannan shari'a ta yi hukuncin da ya dace wajen tabbatarwa da mai haƙƙi haƙƙinsa. To wannan shine abin da zamu faɗi game da wannan dambarwa wanda har zuwa yanzu bata zo ƙarshe ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.